حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake yassara haɗuwar mu a wannan yammacin Lahadi 19 ga watan Jumada al'ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1434, wanda yake daidai da 31 ga watan uku a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. A makon da ya gabata mun tsaya inda malamin fara jero ayoyi na yaban manzan a sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya mai da martani kan maganar mai littafin Minhajil Karama Ibn al-Mutahhar al-Hilli da ya kasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kashi uku a wajen kamar da kira son zuciyarsu bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna wannan abu ba haka ba ne, har yake cewa wannan umumin lafazin da ya amfani fa da shi cewa duk sun rabu sun bi son zuciya ko kuma sun rarrabu gwargwadon yadda son zuciyarsu ya rarraba, ya ce wannan abun fa ya shafi hatta Ali ibn Abi Talib. To shine sai kawo radiyallahu ta'ala an sai kawo ayoyi da Allah Maɗaukaki ya yabi waɗannan mutane da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su, manzon Allah ma ya yabe su, ya Allah kuma ya yarda da su, ya musu alkawarin alhusna, wato su 'yan aljanna ne. Ya kawo ayar farko, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. Mun karanta wannan ko da bayani akan ta. Aya ta gaba ita ce ya ce kuma wa qala ta'ala, shine inda za mu tashi. Yace wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki har yanzu dangane da yabon waɗannan bayin Allah yana cewa Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan aya doguwar aya wadda har malaman larabci suke cewa dukkan haruffan da ake ce ma huruful mabani na larabci guda 28 duk an faɗe su a cikin wannan aya. Ma'ana babu harafin larabci wanda baya cikin wannan ayar, alifin ba'un ta'un har ƙarshe, kowanne ka bi shi zaka samu akwai shi a wannan aya ɗin. A wannan baya nufin wani abu da har za a ɗauki itikadin wani abu, yana cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake a cikin littafinsa yadda ya so. Kuma suna nuna abun mamaki hakikatan. Akwai irin waɗannan abubuwa da yawa, takarrurin alfaz ko takarrurin wasu maimaituwar wasu lafuzza a ƙur'ani ko wasu haruffa su zo da adadi mai yawa. Wannan wani abu ne da Allah Maɗaukaki ya aikata shi, ya bar wa kansa sanin menene sirrin haka. Kamar abin da ya shafi haruffan da yakan fara magana da su a farkon wasu surori, alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam mim ra, ga sunan a ƙur'ani da yawa, ha mim, ga sunan dai da dama a cikin alƙur'ani duk kun san su. Wani ana ce musu al-huruful muqatta'a, harufa yankakku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da su a farkon Wasu surori ba duka ba, amma bai bayyana mana ma'anar da ake nufi da komai daga cikin waɗannan haruffa ba. Wannan ya bar wa kansa sani. Kamar kuma har yanzu maimaituwar waɗannan haruffa a wasu daga cikin surori, sai zo da wani adadi na musamman, a ce harafi kaza ya zo sau kaza a cikin Alkur'ani. Wannan shi ma za mu ga wasu suna mai da hankali a kansa. Ko akwai wani Rashad Khalifa ne kowa ya mai da hankali kan waɗannan irin matsaloli, ya bincike a kansu, akan a lambar da ake ce lambar 19, maimaituwarta ko adadin surorin Alkur'ani, ya ce guda 114 ne. 114 kuma idan ka raba ta da 19 za ta rabu daidai ba tare da an bar wato wani guntu ba. Hakanan Suratu Qaf, in ka je ka ɗauki harafin ƙafun da ya zo, adadinsa in ka raba shi da 19, shi ma zai zama divisible by 19, ba abin da zai rage. Haka harafin nun a cikin Suratu Nun. Ya maimaita waɗannan dai da yawan basmala a cikin Alkur'ani, shi ma guda 114 ne. Ka kasancewa Suratu Bara'a ba ta da Bismillahir Rahmanir Rahim, sai aka samu can a cikin Suratun Namli innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir Rahmanir Rahim, har ya nuna cewa Allah Maɗaukaki yayi wannan ne duka dan ya cika wannan adadi ya zama 114, dan ya tabbatar da ƙudurarsa a cikin a lamba 19. Wannan duk takallufi ne, ba lalle sai an faɗi wannan ya zama cewa Allah Maɗaukaki ya yi abinsa yadda ya so, ya yi maganarsa yadda ya so. Ba mu da ikon mu ce dalilinta shine kaza ko dalilinta shine kaza, ko kuma a ɗauki lambar 19 a riƙa ƙaddasa ta, ana girmama ta, har wani ya ɗauki cewa akwai wani sirri a cikin 19, ko kuma nan ya ce akwai sirri cikin 18, kasancewar an maimaita waɗannan harufa guda 28 saboda an faɗe su a aya ɗaya. Wannan duk baya lazumta mana haka. Addinin mu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, da waɗannan abubuwan masu muhimmanci ne a cikinsa, da ya bayyana mana mai wani abu na ibada akai. Tunda bai bayyana mana ba, mu ƙyale shi. Mun san akwai rubutun wani littafi da Malam Ahmad Deedat da ya rubuta, Al-Quran the Ultimate Miracle. Ya daɗe da rubuta shi tun yana dare. A cikinsa ya bayyana waɗannan maganganu akan 19 ɗin, har dai ya tafi zuwa ga wannan abin da wannan marubuci ya binciko. A duk da dai akwai wasu abubuwa na takallufi wanda ba lalle sai an faɗe su ba. Allah dai gafarta mana baki ɗaya. A taƙaice dai wannan aya da muka karanta ta tattara abubuwa da yawa. Na farko, siffofi ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake ba mu labari a kansu. Ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi ne, manzo ne na Allah. A mubtada ne da khabar ɗinsa, jimla ce ta cika a wani ko a wata fassara ɗin. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, waɗanda suke tare da shi. Nan Allah maɗauki ya amfani da siffar allazina ma'ahu, bai kawo wata siffar daban ba cewa da waɗanda suke tare da shi. Wannan ya nuna waɗanda suke tare da shi, kasancewarsu tare da shi ɗin falala ce, daraja ce. Nan kuma ana nufin sahabbansa ne radiyallahu ta'ala anhu. Yace ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne akan kafirai, masu tsanani ne akan kafirai. Ruhama'u bainahum, amma a tsakaninsu da juna to su masu jin kai ne da tausayin juna, masu son juna, masu son su zauna lafiya da junansu. Wannan ita ce siffar waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A tarahum, ya ce za ka gansu ruk'an sujjadan, suna masu ruku'u, suna masu sujada. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala daga Allah da kuma yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum, alamar su da ake gane su da ita, fi wujuhihim, a fuskar su, min athari sujudi, daga gurbin sujada. Ma'ana ana ganin alamar su cewa su masu yin sujada ne, ma'ana akwai alama. Wannan baya nuna cewa ko ba ana nufin wannan abin da mutum zai gani a goshin mutum ba, Ita ce kawai alamar da ake nufi. Ma'ana dai alamar su da'iman su masu sujada ne, sawa'un suna da wannan digon ko bakin a kansu ko ba su da shi. Akan samu wasu mutane saboda kawai a ce suna yawan sujada, sukan samu wani abu su dan goga, ko ruwan ɗan kanju ko makamancin wannan, yadda wurin zai ɗan dauje haka kuma sai ya warke, sai ya zama ya yi baƙi, saboda a ce kawai mutum mai ibada ne. Wannan baka buƙatar wannan. Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba wa mutane lada kuma shine mai aljanna da zai sa su, shi ya san da gaske kake ko ba da gaske ba. Don haka wannan ba buƙatarsa. A taƙaice dai, daga cikin alamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su masu sujada ne. A ya ce zalika mathaluhum fit taurati, wannan shine misalin su a cikin at-taura. Ku duba, ashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da darajar da har Allah ya ambace su a cikin at-taura kafin ma a saukar da alqur'ani. Nassin qur'ani ne wannan, ba wani hadisi ba ne, ballantana a ce bai inganta ba ko. Zalika mathaluhum fit taurati, wannan shine misalin su a cikin at-taura. Wa mathaluhum fil injil, misalin su kuma a cikin injila, ka zar'in, kamar wata shuka ce, wani tsiro da aka shuka, akhraja shat'ahu, wanda ya fito da 'ya'yansa. Shata ana nufin, kasan ana shuka guda ɗaya takan fito farkon germination, tana fitowa guda ɗaya, sanda guda ɗaya ko? To a hankali a hankali sai kuma wasu 'ya'ya ƙanana ƙanana sai su zagaye ta. Haka ne ko ba haka ba? To wannan su ake ce ma shat'ahu, wannan 'yan ƙananan da suke zagaye ta shine shat'ahu, kamar yadda al-Imam al-Baghawi yake bayyana, ya ce ya fassara shi da afrakhahu, kamar yadda kaza take fita da 'ya'yanta 'yan ƙanana ko, to haka wannan shukar da 'yan ƙanana ƙananan shuke-shuke, ma'ana 'yan uwan dangi irin nata, za su fito a jikinta. Wannan duk wanda yake zuwa gona bayan fitowar shukar farko ya san wannan abu. Haka ne? Yawwa. To sai yake cewa fa'azarahu, sai wannan shat'ahu din, wannan 'ya'yan ko wato 'yan rakiyar da suka taru a gindin sandan guda ɗaya, azarahu, suna ƙarfafar wannan sandan babba guda ɗaya. Shi ne ma'anar azarahu, ƙarfafa, suna ƙarfafa shukar, asalin shukar, wannan ƙananan suna ƙarfafarta. Muna gane misalin? Fastaghlada, sai wannan abin da ya fito shukar sai ta kauri da samun ƙarfafan nan daga wannan ƙananan. Muna fahimta? Fastawa, har sai ya daidaita ala suqihi, akan asalinta, ma'ana sai da ta zama kara, idan misali dawa ce ko gero, ma'ana wannan 'yan ƙananan suna binta, suna ƙarfafarta har ta zama babba, ta tsaya da ƙashin kanta, ko da an zo an nome su ba komai. Wanda da farko kuwa ka cire su sai ta faɗi, saboda ƙasar gun ba ta ƙarfi in ba su. Amma daga ta yi ƙarfi kuma, to ko ba su ko an nome su, za a ga shuka tana tsayuwa. Wannan duk wanda ke harkar noma ya san wannan misalin ko? Yawwa. To shine sai ce fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a, yana baiwa manoma sha'awa. Manomi yana ganin wannan sai ya ji daɗi, ga waɗannan ƙanana suna fitowa suna ƙarfafar wannan guda ɗayan, yana ƙara ƙarfi, yana ƙara tsayuwa akan wato ƙafafunsa akan asali. Don me? To wannan misalin kenan ya tsaya iya nan. A cikin attaura misalin su shine alamar sujada ko? A cikin injila kuma alamar su ita ce wannan. Shi yasa masu malaman tafsiri suka roto a abin da wasu malamai suka ambata cewa abin da ake nufi da wannan shine yaqillun wa yakthurun, suna kaɗan a hankali a hankali kuma suna yawa. Haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke dama. Yawa, da yan kaɗan ne suna masu imani farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Yawa, kasancewar yana ci gaba da nasiha da wa'azi da kira, kuma adadin na ƙara yawa, yana ƙara yawa, yana ƙara yawa. Ya zo a cikin injila wa ambatan wannan cewa wasu mutane za su zo a ƙarshen lamari da suna kaɗan za su yi ta zama kuma da yawa. In muka ɗauki kuma wannan misalin, za mu ga yadda misalin ya yi daidai wa daida da yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan abun ciyawa da ya fito ko shuka da ta fito ita kaɗai, sai 'ya'yan nan suka zagaye ta, Suka ƙarfafi ƙasar da take riƙe. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke zagaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ƙarfafarsa. Duk abin da za a je na jihadi, na neman taimakon addini da za a yi abu kaza, suna tare da shi, za su ƙarfafe shi. Allah ya iya misali, kuma sai misalin da me ko da ke ɓata baki ne a ce Allah ya iya wani abu. Wa huwa badi'us samawati wal ard. Yawwa, amma dai yabo ne ga Allah cewa in Allah ya yi abu, ba ka samun wani abu da zaka ce kai abu kaza da kaza aka ce ko da yafi. Ba magana Allah ba. Duk magana Allah tafi kowace fasaha da kuma kyan ajita sautan wa ma'ana. To nan kun ga sai bamu wani misali da duk wato ƙauyancin ba ƙauye zai fahimci wannan. Wannan yana daga cikin sima ko alamomi har yanzu na karantarwar addinin musulunci. Za ku ga addinin musulunci ba addini ne na iya manyan mutane ba, su kawai ake magana da su, ko manyan malamai su kawai ake magana da su kaɗai suke ganewa ba. A'a, in Allah ya buga wani misali sai ka ga la'alla wani ɗan birnin ma ba zai gane me ake faɗa ba, ɗan ƙauye ne zai fi ganewa, saboda mafi yawan mutane, majoritin mutane, su Allah Maɗaukaki ya fi mukhataba, duk da cewa kowa da shi ake. Amma in dai mutum yana da hankali zai ga kyan wannan misalin da dacewarsa. Kaga sai ce fastaghlaba, sai abun ya ƙarfi. Kamar surar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, tun ana rauni ana koransa daga garinsu har ya ƙarfafa, ya zama cewa ya zama barazana ga Bayahudi, ya zama barazana ga mushrikai Makka da Kiristo, da ke a lokacin ba Kiristocin a kusa da wannan wuri, dama Yahudawa ne a Madina da kuma mushrikai a Makka, sai waɗanda suke can nesa, duk ya zama musu mai abin tsoro, bayan ko da shi ake korarsa daga garinsu. Menene sababin kasancewar ya zo ya wannan ƙarfin? Babban sababi bayan taufiƙin Allah da kuma dama haka Allah ya so tun da shi ya aiko shi. To amma ya ƙarfafe shi da waɗannan mutanen da ya ba su damar su zauna tare da shi ƙarƙashin tarbiyyarsa. Ko ba haka ba ne? Ƙarfafar da ya samu, kun ga idan yana son wani abu za a aikata na aikin addini, zai ba da shela, wa zai mana abu kaza? Wani ya ɗaga hannu ya ce gashi, ya ba da dukiyarsa, wannan ya ba da gidansa, wannan ya gidansa, wannan ya ba da gonansa ko lambunsa, wannan ya ɗauko kuɗin da yake da shi baki ɗaya na gidansa ya kawo, wani ya kawo rabi, a tara kayan taimako a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙarfafa ce ko ba ƙarfafa ba? Ƙarfafa kuma ta rakiyarsa ga abin da yake buƙata. Za shi wani wuri ana tare da shi, kamar da manya-manyan sahabbansa Abubakar da Umar musamman da'iman suna tare da shi a irin waɗannan. Abubakar yana tare da shi a lokacin hijirarsa, yana gaba zai dawo baya don tsoron ko za a zo masa ta baya, yana bayan nan sai koma gaba don tsoron ko wasu mahara za su zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gabansa. Kaga duk hankalinsa yana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna lafiya, ya isa inda yake so kuma lafiya. Wannan ƙarfafa ce daga waɗannan bayin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai yake cewa yu'jibu zurra'a. Shi wancan misalin da aka bayar na shuka, idan manomi ya zo gona ya gan shi, yana jin daɗi ko ba jin daɗi? Yana jin daɗi. Shine ma'anar yu'jibu, yana ba shi sha'awa. Sai ka ga manomi in ya ga yabanyarsa ta fito ta yi yadda ya kamata, ta kama ƙasa, musulmin kirki ya ce alhamdulillah, wani kuma dan murna sai ma ya daka ihu, ko ba haka ba ne? Saboda bai san me zai ce ba. To wannan duk alama ce ta cewa murna ta kashe shi, ya ji daɗin abin da ya faru. To haka nan wannan misali yake dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suke karfafarsa da karfafar addininsa. To sai kuma ya ce li yaghidha bihimul kuffar, domin ya fusata al-kuffara bihim, ai bi sababihim. Domin nan li yaghiza fa'ilinsa damiri ne mustatir, huwa liyaghiza huwa ay Allahu, bihim ay bis sahabati, al-kuffara kafirai. Allah ya buga wannan misalai ne, ya sanya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ya ce suna tare da shi masu tsanani ga kafirai, masu rahama da jin kai a junansu, ka gansu suna cikin sujada, suna masu ruku'u, suna masu sujada. Duk wannan siffofin Allah Maɗaukaki ya sa su ne dan wannan magana ta ƙarshe, dan waɗanda suke kafirai su ji haushinsu, su ji haushin wannan siffar, ba sa son ta, Ba sa so su ganta, ba sa so su gansu suna ruku'u, ba sa so su gansu suna sujada, ba sa so su gansu kuma kafin nan suna masu tsanani akan kafirai. Saboda me? Su ai kafiran dama su ɗin ne wanda ba sa son su. Shi yasa don haka za su ji baƙin ciki in suka ga musulmi sahabbai suna ƙin kafirai, sannan kuma za su yi baƙin ciki in suka ga sahabbai suna son junansu. Da haka za su ɓata sunansu, su ɓata musu mutunci, ba sa sha'awarsu. Mun fahimci wannan zancen? Shi yasa al-Imam Malik ibn Anas a ƙarƙashin wannan aya yake cewa duk mutumin da yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad asabathu hadhihi al-ayatu. To wannan ayar ta cafke shi, ta kama shi, da shi ake. In dai mutum yana zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ake nufi da liyaghiza bihimul kuffar, dan Allah ya fusata kafirai da su. Ma'ana kenan ya zama kafiri da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar Allah ya faɗi cewa waɗanda suke kyamarsu za su ji zafi, za su ji zafin nan kuma masu jin zafin sai ya faɗa, ya faɗo mana da hukuncinsu, ya kira su al-kuffar. Shine mahangar al-Imam Malik dangane da wannan wato magana. Allah maɗauki ya tsare mu. Sai kuma ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi tattalin wato ajran maghfiratan, gafara, da kuma ajran aziman, lada wanda yake babba ga waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, wanda kuma su ne waɗannan mu'minu. Subhanahu wa ta'ala a ƙarshen wannan aya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi tattalin gafara da kuma lada mai yawa ga waɗanda suka yi wato imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai, wato waɗannan sahabban. A minhum a nan da ya faɗi ba minhum ce da take nufin daga cikinsu ba, kamar yadda waɗanda suke sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma hankalinsu yake tashi, ba sa sha'awa su ji an ce suna da wata rahama da za su samu daga Allah, sun fi sha'awar su ji an ce musu 'yan wuta. Ba sa jin daɗin wannan irin ayoyi, don haka suke kokawa da ayoyin su samu wasu maganganu ko wasu haruffa a ciki da za su iya ɗaukowa su ce ai kun ga kenan ashe abin da ake nufi kaza da kaza ake nufi, ba yadda ku kuke tsammani ba. Me nake nufi da wannan? Masu wannan irin maganganu na sukan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa minhum ɗin nan da ya faɗa ai cewa yayi wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Minhum in ka tashi fassarawa haka a matsayinka na wanda bai san larabci ba, zaka ce abin da ake nufi Allah ya yi alkawarin gafara da kuma lada mai yawa ga waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai daga cikin su sahabban. Kun gane wannan zancen? In ku ka faɗi haka, ma'ana kenan a cikin sahabban akwai waɗanda ba su yi imani ba, ba su yi aiki na ƙwarai ba. Wannan shine su masu zagin sahabbai abin da suke faɗa kenan, sun ce haka aya take nufi. Domin in har aka ce gaba watan da ya ce minhum, to dan me za ku zo ku ce wani duk sahabbai gaba ɗaya ajma'i ne, kuna wani ajma'i ne? Kamar da Tijjani Samawi yake cewa wani daga cikin masu irin wannan maganganu ɗin yana cikin masu wannan magana da har ake yada maganganunsu cewa ai sahabban gashi nan Allah ma ya zazzarge su a wurare da yawa a cikin Alkur'ani, kuma aka tashi misali sai a kawo wannan. Ma'ana so ake a nuna cewa ai sahabban ba dukansu ne suka imani suka kuma aikata aiki na ƙwarai ba. Kun bai kwatancen da suke yi? Yawwa. To wannan maganar ba gaskiya ba ce. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar yana yaban sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya ne. Shi yasa ya siffanta su da walladhina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Mun gane? Waɗanda suke tare da shi. Wannan ita ce su abin nan sunan abin nan sifar su, cewa suna tare da shi. Wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne sahabbansa masu imani da shi. Dama idan aka yi itlaqin lafazin sahabi to ana nufin masu imani. Kar ka ɗauko waɗanda ba su yi imanin ba, dama su ba da su ake ba a nan. Kafin mu je kan bayanin lugar larabcin Ta cewa wancan abun ba daidai ba ne, shirme ne ko da a larabci din. Mu koma ayar mu ji. Karatu na nutsuwa. Mun san karatun ta nutsu? To mu ɗauko ayar daidai daidai daidai. Mu ji shin za a iya samun munafiki da siffofin nan? In har ka ce abin da ake nufi dama ba dukkan sahabbai ba ne, wasu ne daga cikin sahabbai, kuma ba a kawo waɗanne ne wasu ba. To kaga kenan ashe akwai wanda ma ba su yi imani ba, ba sa aiki na ƙwarai kenan a cikin sahabban. Mun gane zancen? Allah Maɗaukaki abin da ya ce, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Munafiki, me ake nufi da munafiki? Munafiki shine wanda a zuciyarsa ba mumini ba ne. A zuciyarsa bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Manzancin annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ne a gunsa, a zuci can a ƙasa. Amma ganin an kafa gwamnati ta musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi yana kuma da mataimaka, kuma suna da ƙarfi. A Madina ba mai ɗaga musu kara, haka nan ariyar Hijaz gaba ɗaya. Sai aka fara tsoratar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Munafinci shi yasa bai bayyana ba sai da aka dawo daga yaƙin Badar. Ko? Da aka yi yaƙin Badar, ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, aka gane. To a lokacin nan wasu waɗanda suka karɓi musulunci da ba da yadda ba suka ƙara shigowa, suka ƙara nuna a'a ba komai, dama zancen haka yake ƙwarai da gaske. Alhali a zuciyarsu suna tare da kafirai, suna kuma alaƙa da su. To dai zancen da nake shine munafiki dama ba musulmi ba ne. Don haka ya fita daga cikin sahabbai. In an zancen sahabbai ba shi a ciki. Kada a kalli wallazina ma'ahu ka ce ai tunda ya ce wallazina ma'ahu har munafikai a ciki. To da faɗinsa da ya ce ashidda'u alal kuffar, to munafikai sun fita. Domin ba a taɓa samun munafiki ya zama mai tsanani akan kafirai ba. Kun fahimci wannan? Don haka ba yadda za a yi a ce wannan aya ana maganar wasu ba muminan sahabbai, waɗannan sahabban da aka ce kawai sahabbai, sahabban da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke tare da shi. Munafikai dama sun fita, ba da su ake ba. Sannan ruhama'u bainahum, su masu jin kai ne, masu tausayin juna, masu son junansu. Munafikai suna son muminai? Ba sa son su. Don haka munafikai sun fita, ba da su ake ba a nan. Tarahum ruk'an sujjadan, zaka gansu suna ruku'u suna sujada. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Ha, Allahu akbar, Allah da hikima yake. Bai ce kawai ruk'an sujjadan in aka bari ba, domin ruk'an sujjadan sura ce zahiriya. Har munafikan zaka samu suna ruku'u suna sujada, tunda dama suna zuwa masallaci. Amma yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, munafiki na neman yardar Allah a zuciyarsa. Don haka munafikai sun fita a nan, sujadar su da ruku'un su ba ta neman yardar Allah ba ce. Don haka ashe kenan ba da su ake ba, ba su ne waɗanda aka yi ma wancan alkawari a ƙarshen wannan aya ba. Muna fahimtar wannan abu? Sannan ya ce kuma simahum fi wujuhihim min athari sujud. Munafikai ba za su samu wannan ba, dan ba hasken imani a zuciyarsu ba. In sun domin dama alamar wannan masu ibada, ruhbanul layl ko su ne masu zuwa cikin dare su ta ibada. Alamar su waye wannan? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin aikin su kenan da rana kuma a tafi jihadi tare da su, da daddare kuma suna ganawa da Ubangiji. Munafikai ba sa ko sujada sai idan suna gun musulmi dan su gansu su ce eh su mumine ne. Wala yadhkuruna Allah illa qalilan, ko yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna nuna wa mutane a zuci dama ba da gaske suke ba, sannan kuma ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Don haka mai ambatan Allah kaɗan ba zai samu wannan alamar ta cewa shi mai ibada ba ce. Sannan kuma wannan misali na yadda shuka take fitowa ƙwaya ɗaya, wasu shukokin ƙanana su fito a gefenta su ƙarfafe ta, wannan kwata-kwata bata dace da siffar munafikai ba, domin su zaman su ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko su zo inda yake zaune babu niyyar ƙarfafarsa a ciki. Za a iya haɗa baki ma da su a shatale shi, a ci sawunsa ya faɗi. Suna ƙarfafa shi? Ba sa ƙarfafa shi. Don haka wannan wurin ya isa ya nuna mana ba da munafikai ake ba, ballantana a zo A ce wannan minhum ɗin tab'idiyya ce. Mun gane tab'idiyya? To yanzu za mu yi maganar larabcin ayar. Su masu sha'awar a ce sahabbai ba mutanen kirki ba, masu son a ce ba sa son manzon Allah kuma kafirai ne, maƙiya manzon Allah ne, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu son wannan abu sai suka ce ai wannan minhum ɗin da ya ce yana nufin daga cikinsu, wato wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani da aiki na ƙwarai a cikinsu, suna nufin a cikin sahabban, to Allah ya musu alƙawarin gafara da kuma lada mai girma. Suka ce haka aya take nufi. Sai suka ce min ɗin nan a larabci sunanta min at-tab'idiyya, min ce da ake nufin tab'id. Mun san tab'idiyya wadda take nuna ba'd, tana nuna sashe, sashen abu. Zan zo kawo mana misalai za mu fahimce ta. Wannan min ba tabi'idiyya ba ce a ƙauli sahihi. Akwai maganganu na malamai. Na ɗauko mana magana ta Malam Ibn Hisham al-Ansari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman lugar larabci. Ibn Hisham al-Ansari yana da sharhi na Alfiyatu ibn Malik, sunanta Awdahul Masalik, yana shine mai Qatrun Nada ko. Sannan yana da littafi sunansa Mughnil Labib an Kutubil A'arib. To a wannan littafi nasa mai suna Mughnil Labib, a nan ya faɗi wannan. Da ya zo kan haruffan jarra, kowanne zai gaya maka asalinta, ma'anarta da aikinta. Nan kun ga wani harafi za mu nema? Harafin min. Wanda suka san nahu a cikin ku sun san me za su fahimci me ake nufi a nan. Sai ya ce min, ya ce min ta'ati ala 15 wajhan. Wannan lafazin min din yana zuwa da ma'anoni ma'anoni har ma'ana 15. Irin wancan tabi'idiyya da muka ji ko? Me ma'ana tabi'idiyya? Ma'ana abin da ke nuna sashi, sashen abu ba dukkaninsa ba, ba'dahu. Mun san ba'du ai ko? Ba'du sashen abu. Yawwa. To sai ke cewa min tana zuwa a larabci da ma'anoni guda 15. Nan na takaita mana akan ma'anoni guda biyar. Sauran 10 mai sha'awa ya je Mughnil Labib ya duba su, saboda kar su ci mana lokaci. Amma ya faɗi maksudin wannan da take da alaƙa da wannan ayar, har ya kawo wannan ayar ya ce a larabci ga abin da ake nufi da ita. Ibn Hisham al-Ansari rahimahullahu ta'ala yana cewa daga cikin ma'anonin min a larabci ya fara da akwai min da take zuwa da ma'anar ibtida'ul ghaya, farkon abu, a ce daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Min ma'ana kamar yadda Allah maɗauki yake ce mana minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, subhanallazi asra bi abdihi min al masjid laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Haka aya take ko? Yawwa. Sai min al masjidil haram, tsarki ya tabbata ga wanda yayi tafiyar dare, shine Isra'i, da bawansa lailan a cikin dare, min al masjidil harami, daga masallaci mai alfarma na Makka. Kaga wannan ibtida'il gaya ne, ma'ana gayar da aka faro tafiyar daga gurinta ita ce al masjidil haram, ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, zuwa masallaci al aqsa can Baitul Maqdis. Kun ga wannan min wace ce? Ibtida'ul gaya ce. Haka nan misalinta ya kawo wani misalin yake cewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Innahu, ai sha'anin yadda lamarin yake shine min Sulaimana, wannan wasiƙar daga Annabi Sulaiman take, kuma bismillahir rahmanir rahim, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, aka rubuta ta aka aikawa Bilqis. Mun gane wannan shi ma? Kun ga ma'anar nan min me aikinta? Nuna daga inda abu ya fito zuwa wani abu, ibtida'ul gaya. To shine har Ibn Hisham yake cewa wannan ma'anar ta ibtida'ul gaya, ya ce huwal ghalibu alaiha, shine ma'ana da ta furin jaye galibi da take zuwa.
Shi yasa ma har wasu malaman nahau su al-Mubarrad suke ganin cewa ai asali duk inda min ma take ma'anarta ibtida'ul gaya ne, sauran ma'anonin duk suna komawa ibtida'ul gaya. Suka yi ta takallufi, suka yi ta shan wahala don su nuna cewa min asalinta ma kenan kawai iya ma'anarta kenan. To ma'ana ta biyu at-tab'idu shine waccan wadda suka kawo cewa ita ake nufi a wannan ayar, cewa min tana zuwa don tabi'idi. Tabi'idi shine nuna sashen wani abu ba dukkaninsa ba. Shi ma ga misalai. Allah maɗauki ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, minhum man kallama Allah. Tilka waɗancan da aka ambata su ne ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashe. To nan ba nan ne inda misalin min ɗin take ba, ga inda misalin take shine minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda Allah ya yi wa magana. Kaga wannan min wace iri ce? Tabi'idiyya ce, ta nuna sashen wasu ba duka ba, domin ba dukkan annabawan Allah Allah ya yi musu magana shi da su ba. Da yawansu mala'ika ake aikowa ya zo yi musu magana ya kawo saƙo. To a cikinsu don a nuna girman wasu, tunda ya ce faddalna ba'dahum ala ba'din, alamar cewa ana fifita wasu akan wasu shine sai ce minhum man kallama Allah, a cikinsu akwai wanda Allah ya yi masa magana. Mun gane wannan minhum ɗin nan daga cikinsu, ma'ana ba dukansu ba. Mun gane abin? Sai ce wa alamatuha, a larabce ita wannan min da take zuwa don tabi'id da nuna sashe, alamar ta shine imkan sadd ba'd masaddaha, shine zai yiwu ka sanya ba'du a madadinta kuma yastaqimul kalam. In ka sa lafazin ba'd a madadin min, to magana za ta yi daidai. Kamar nan in ka ce ba'duhum kallamahu Allah ko ba'dahum kallama Allah, duk zai daidai. Ba'dahum kallama Allah, ma'ana wasu daga cikinsu Allah ya musu magana. Kaga wannan maganar ta bayyana cewa ba dukansu ake nufi ba. Mun gane? To min ita ce a nan. So in kana son min ɗin da kake so ka fassara ta zama mai wannan ma'anar, to ka ɗauki ba'adu ka sa a inda wannan kalma ko min take a wannan siyaƙin, sai ka ga in zancen ka zai daidai. Yawwa, na uku sai bayanul jinsi. A min tana zuwa domin bayanin jinsi, a bayyana abu cewa wannan daga jinsin abu kaza yake, shine ma'anan li bayanil jinsi. Yace wa kathiran ma taqa'u ba'da ma wa mahma, sau da yawa wannan takan auku bayan ma ta nafiyu in an kore wani abu, ko mahma duk abinda. Misali Allah Maɗaukaki yana cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Ma yaftahi Allahu, duk abinda Allah ya buɗe, ma ɗin nan kai ba ta nafiyu bace, duk abinda yawa ko menene, duk abinda Allah Maɗaukaki ya buɗe linnasi domin mutane min rahmatin na wata rahama, to a nan ba za ka ce min ba'di rahmatihi ba, domin min nan ba ta bi'idiyya ba ce. In ka sa ba'du a nan zancen la yastaqimu. Muna gane abin? Yau don haka abin da yake nufi, duk wata rahama da Allah ya buɗe wa mutanensa, ya buɗe wa mutane, to fala mumsika laha, babu wanda zai zo ya daƙilar da wannan ko ya kame ta ya hana ta ta sami mutane. Idan da mutum zai zo ya ce min ɗin nan ai tabi'idiyya ce, ba'adu take nufi, kaga kenan fassarar ayar za ta zama duk abin da Allah Maɗaukaki ya buɗe ko ya buɗe wa mutane, ya kawo wa mutane na wasu ɓangaren wata rahamar, to babu mai kame ta. Ashe kenan akwai wata rahamar daban da in Allah ya kawo wani zai iya kamewa ko? To kaga wannan kuma zai ɓata ma'anar ayar, ba haka Allah maɗauki ke nufi ba. Yawwa, to shine sai kuma yake cewa har yanzu misalin ta ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Shi ma ma nansakh sai ce min ayatin, nan abin da yake shi ma yake nufi duk ayar da muka soke ba wata ba ne kawai, Domin shi ma an kace ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, duk ayar da muka soke ko wata aya, wasu ayoyi in muka soke su, to kuma na'ti bi khairin minha, to kila in ba'du kake nufi kace tab'idiyya ce, to ashe kenan kila za a samu wasu ayoyin in an soke su ba za a iya kawo wasu wadda ta fi su ba. Don haka a taƙaice min a nan ba za ka iya cewa tab'idiyya ba ce. Tunda haka ne min tana zuwa da tabi'idiyya, tana zuwa da wata ma'anar da wata ma'anar da wata ma'anar, to ka takure ta a wata ma'ana ɗaya kuma baka da dalili, to baka kyauta ba. Mun gane abin? Shine akalla abin da za a ce. To shine sai yake cewa a mahama yau Allah madauki har yanzu ga wani misali. Allah subhanahu wataala yana cewa mahma ta'tina bihi min ayati, duk abin da zaka zo mana da shi min ayatin, ai min jinsil ayati, dan bayanin menene jinsi ake faɗa, shi ma ba ba'adu ba ne, min ba'dil ayati, to har zuwa ƙarshen aya. Sai kuma da faɗin Allah madauki da ke cewa fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur, ku nesanci ƙazanta, ƙazantar me? Bautar gumaka. In ka fassara kace min ɗin nan tabi'idiyya ce, kaga zai zama me kenan? Ku ƙaurace wa ƙazanta, ƙazantar daga cikin wato bautar gumaka, ma'ana gumakan da suke ƙazamai ko ƙazanta ne, ku rabu da su. Ma'ana kenan akwai wasu gumaka waɗanda za su zama masu tsafta. Wannan Allah ba zai faɗi wannan maganar, domin a cikin gumaka babu wani mai tsafta, ba wani mai tsarki, dukkan su rijisu ne. Tunda ya ce fajtanibur rijisa minal authani, to yana nufin ku nesanci gaba ɗayan gumaka, kar a bauta musu. Mun gane wannan? Don haka min ɗin cikin waccan sura za mu ji ma'anarta. Shine sai kawo wata magana da take da alaƙa da wannan ayar da muke magana a kai. Shi wa yake kawa? Ya sunan malamin? Ibn Hisham al-Ansari. To sai yake cewa wa fi kitabil masahifi libn al-Anbari, ya zo a cikin littafin al-masahif. Littafin al-masahif littafi ne na wannan mawan Allah sunansa Ibn al-Anbari, yana cikin magabata can baya a cikin malaman larabci. Ya yi rubutu akan wannan wasu ako tarihin rubuta alkur'ani, kamar yadda Ibn Abi Dawud, Abubakar Ibn Abi Dawud Sijistani, Malam Abu Dawud ai mun san shi ko mai sunan, yana da ɗa sunansa Abubakar, ya rubuta littafi shi ma sunan littafinsa al-masahif. Tarihin rubuta alkur'ani da ayoyinsa da sauransu duk zaka samu a cikin littafi. To a wannan littafi na Ibn al-Anbari ya zo cewa anna ba'd az-zanadiqati, ya ce wasu zindiƙai, karantawa nake, shi ya faɗi haka ba ni na faɗa ba, ya ce ba'd az-zanadiqati, anna ba'd az-zanadiqa, cewa wasu zindiƙai tamassaka bi qawlihi ta'ala, wasu sun yi riko da faɗin Allah maɗauki da yake cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Yace wasu zindiƙai sun yi riko da wannan fi ta'ani ala ba'd sahabati, dan su soki wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ce ai min ɗin nan tabi'idiyya ce, ba dukan sahabbai ake nufi ba, ashe kenan a cikin sahabbai akwai waɗanda ba su yi imani ba, ba su yi aikin ƙwarai ba, don haka ba su cancanci a ajran a maghfiratan wa ajran azima ba. Shi wannan Ibn al-Anbari ne yake faɗin wannan magana, kuma sai ya kira su zindiƙai. Mun san an ce zindiki ana nufin munafiki wanda ya ɓoye a rashin imani a zuciyarsa ya bayyana imani. Allah kiyashe mu. Duk abin akwai takaici wallahi yan uwa. Mutum wani lokaci in yana magana akan abin nan sai ga zuciyarsa ta yi ƙuna kamar ya kasa ci gaba, ba dan komai ba saboda mutum a ce ƙur'anin Allah zaka karanta, a cikin ƙur'anin Allah ɗin nan ya faɗa mana labari akan waɗannan bayin Allah a wasu wuraren da ba irin wannan makamar da zaka ma kama ka ce abu kaza kaza ne. Ya faɗa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan, nan ba wata makaman minhum wa minhum, ba tab'idiyya ba komai. Ya musu alƙawarin me? Yan aljanna ne. To kuma sai bayan in dai za a gaskata shi a can, to ba buƙatar a zo nan kuma a ce a'a ai ba dukansu ake nufi ba, ai akwai algungumai, akwai munafikai, ai annabi bai san su ba ne. Kaga wannan akwai sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai sukar Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu labari akan makomarsu baki ɗaya, kuma ya fi mu sanin su, ko ba haka ba ne? To shi yasa mutum zai damu.
To shine nan Ibnul Ambari din yake faɗin wannan magana cewa wasu zindiƙai sun yi riko da wannan minhum din a wannan ayar, suna so a ce wasu daga cikin sahabbai ba mutanen kirki ba ne, kuma ba masu imani ba ne, ba su aikata aiki na ƙwarai ba. Sai ce wal haqqu, abin da yake gaskiya, anna min, shine min ɗin nan, fiha, a wannan aya din, littabiyini la littabi'idi. La menene? Littabiyini la littabi'idi. Min ce ta bayani, ba min ce ta nuna sashe ba. Mun gane abin ko? Yawwa. To da yake malamai su kullum suka faɗi abu ba sa tsayawa sai sun kawo misalin da zai kuma ƙara kama hankalinka kuma daga Ƙur'ani. Sai yake cewa ai abin da ake nufi da wannan ayar, allazina amanu hum ha'ula'i, shine abin da yake nufi. Wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati wa hum ha'ula'i sahaba maghfiratan wa ajran azima. Ma'ana Allah ya yi alkawarin a lada ko gafara da lada kuma mai girma ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kuma su ne waɗancan mutane da aka ambaci sufofinsu a baya. Yace wannan ake nufi. Wannan kuma a cikin Alkur'ani yana nan da yawa. To bari mu zo mu ji misalan. Ƙila wani in ya ji iya wannan bayanin sai ce wannan ai tawili ne, ko? To in ka ji a wani gun an faɗi abin da ba dama ka bashi wata fasarar banda irin wannan, sai ka gamsu insha Allah, in dai akwai niyyar kuma da son gaskiya a zuciya. Allah sa mana son gaskiya, Allah ba mu ikon binta duk inda take. Allah subhanahu wataala yana cewa, ya ce wa mithluhu, misalin wannan shine faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarhu lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Wannan irin ta ce tamaman bi tamam, ba bambanci ko? La'alla ku gane fasarar ayar ba. Allah madauki yana cewa allazina stajabu lillahi, waɗanda suka amsa wa Allah kiran da ya musu, war rasuli, haka nan suka amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiran da ya musu, min ba'di ma asabahumul qarh, bayan miki ya same su, rauni, ciwo, kurji ya same su, ma'ana bayan an ji musu ciwo yaƙin Uhudu. Sai ya ce lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. In ka fassara minhum a nan da daga cikinsu, sai ka fassara ka ce lillazina ahsanu minhum, waɗanda suka kyautata daga cikinsu, wattaqau kuma suka ji tsoron Allah, to suna da ajrun azim. Ko sai zama kenan ba dukansu ba ne waɗancan wanda aka ji musu ciwon ma fi sabilillahi, kenan ba dukansu ba ne suka kyautata. Shine malam ya Ibn al-Anbari sai yake cewa wa kulluhum muhsinun muttaqin, dukkaninsu mai kyautatawa ne kuma mai tsoron Allah ne. Don haka minhum a nan ba ta nufin cire wasu daga cikinsu a bar wasu daga cikinsu. Sai ce wa mithlu qawlihi, da misalin faɗin Allah Maɗaukaki. Yanzu ga wannan misalin Allah Maɗaukaki a cikin Suratul Ma'ida yana cewa wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Da suwa yake? Allah maɗauki ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. To in muka koma wannan aya gefenta ko a cikinta wajen ƙarshe yana cewa a ko mu faɗa ko daga farko, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, lalle waɗanda suka ce Allah shine ɗayan abubuwa uku, kafaru, to sun kafirta. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abun bauta ko sai abun bauta guda ɗaya. Sai ce wa in lam yantahu, in ba su hannu sun daina ba, amma ya ƙuluna, sun daina wannan abin da suke faɗi na cewa inna Allaha thalithu thalatha ɗin nan, in ba su daina ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle wata azaba mai raɗaɗi la yamassanna za ta shafi alladhina kafaru minhum, waɗanda suka yi kafirci daga cikinsu. Kun gane wannan? Me kuka fahimta? Yawwa, ma'ana kenan in ka ɗauko wannan minhum ɗin ka ce mata tab'idiyya ce, ashe kenan zan maimaita don ku gane. Cewa la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle azaba mai raɗaɗi za ta shafi, za ta gogi, ta shafi, ta taɓa alladhina kafaru minhum, Waɗanda suka kafirta, in ka ce minhum kana nufin tab'idiyya, daga cikinsu. Ka fahimci abin? Ma'ana kenan waɗannan mutane, misali yanzu zan baku misali gwari-gwari don ku gane. Ka ɗauka nan aji ne guda biyu, azuzuwa ne guda biyu. Ga wasu mutane suka haɗu a nan gefen, sai suna faɗin Trinity, suka ce inna Allaha thalithu thalatha, ko suna cewa Allah ɗayan abubuwa ne guda uku. Sai Allah maɗauki ce ku daina, babu fa abun bauta sai guda ɗaya, Allah shi kaɗai ne, ku daina faɗin wannan. Sai ce to in ba ku daina faɗa ba, to la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle waɗanda suka kafurta a cikinsu to Allah zai taɓa su, azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. To tambayar a nan, akwai waɗanda suke sun ce thalithu thalatha, kuma akwai wasu alladhina kafaru. Za ku hankalci wannan ayar tana ce mana akwai wasu mutum guda aji guda biyu, akwai waɗanda su ne suka ce thalithu thalatha kuma suka kafirta, sannan kuma akwai wasu waɗanda sun ce thalithu thalatha amma ba su kafirta ba. Kun fahimci wannan? Yawwa, ashe ma'ana abin da ake nufi la yamassanna alladhina kafaru azabun alim. Yawwa, Allah Maɗaukaki yana ba mu labari ne cewa azaba mai raɗaɗi za ta taɓa duk wanda suka kafirta. Don ya nuna mana ashe yana nanata mana min bidayatil aya annahu zakara annahum kuffar, fayukhtimu al-ayata bil ikhbari bi annahum kuffar. Abin hikimar kenan, ya gaya mana a farkon ayar cewa sun kafirta, ko? To yana so ya ƙara gaya mana cewa wancan abun fa da suka yi kafirci ne, sai ƙara nanatawa lalle azaba mai raɗaɗi za ta taɓa waɗanda suka kafirta. In ka ce daga cikinsu, to kamar ka ce kenan a cikinsu za a taɓa wasu wanda suka kafirta, a cikinsu kuma akwai waɗanda ba su kafirta ba. Kaga ka soke farkon ayar da ta ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kun fahimci zancen? Don haka waccan ayar irin ta wannan minhum din da take cikin waccan ita ce dai a wannan wuri. Su sahabban nan da aka faɗa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hum su ne dai waɗannan waɗanda Allah Maɗaukaki ya yi musu alƙawarin a gafara da kuma gidan wato abin nan lada wanda yake mai girma. Da fatan mun fahimci ayar yadda take. Don haka min a nan wurin min ce li bayani aljinsi wa litabiyini la litab'idi, ba ta tabi'idi ba ce. Da fatan mun gane. Yawwa, to ma'ana ta huɗu daga cikin ma'anonin min akwai ta'alili. Ta'alili shine bayanin sababi, kamar da Allah madauki ke cewa mimma khati'atihim ughriqu, mimma ai bi sababi khati'atihim ughriqu, saboda zunubansu aka dilmiya su a ruwa. Min a nan wurin ba ta ba'adu ba ce, ba na maka ce daga cikin wato sashen zunubin su an musu kaza, a'a. Da fatan mun gane wannan. Na biyar ya ce albadal, dana zuwa da badal musanye, kamar da Allah madauki ke cewa araditum bil hayati dunya min al akhirah, ay badal al akhirah. Yawwa, za ku yadda da rayuwar duniya a maimakon ta lahira. Don haka min ya uwa musulmi ba ma'ana ɗaya ce da ita ba. Tun da ku haka ne ba ma'ana ɗaya ne da ita ba, don me wani bawan Allah zai riƙi wata ma'ana guda ɗaya don kawai yana sha'awar ya nuna cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so a nuna cewa a cikinsu ba dukansu suke da imani ba. In za a yi irin wannan babban hukuncin, dalili mai ƙarfi ake kamawa wanda ba zai iya zagonyewa ba. Wannan kun ga yadda ya zagonye ba shi da asali. Mun fahimci abin ko? Yawwa, don haka Allah Maɗaukaki zancen da yake yana bayyana jinsin sahabbai, jinsin nan baki ɗaya a cikinsu, ko in ce baki ɗayansu, Allah maɗauki ya musu alƙawarin cewa ‘yan aljanna ne, kuma ya musu alƙawarin gafara da kuma lada, ladan kuma wanda yake mai girma. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yaj'alani wa iyyakum mimman yakunu ma'a ha'ula'i fil akhirah. Waɗannan sahabbai Allah haɗa mu tare da su a lahira. Allah ya sa mu dace da aikin da za mu zama tare da su ɗin. Allah maɗauki ya ƙara ɗaukaka musu daraja tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama shine shugabansu, shine malaminsu, shine wanda ya ɗora su akan wannan hanya ya zo da ita kuma suka karɓa. To insha Allah darasinmu na gaba za mu bi wasu ayoyin da malam ya kawo mana, in dai ba akwai wani rikicin irin wannan ba da ke buƙatar tsayawa, insha Allah sai mu wuce A darasi na gaba mu karasa don mu ji abin da Malam Ibn Taymiyyah ke gaya mana na martani da ya baiwa wannan bawan Allah a wannan littafi na wato Minhajil Karama. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi, kuma ilimin mai yawa mai amfani, ya ba mu ikon aiki da ilimin da ya ba mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alherai duniya da lahira, ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. فكأنما آل النبي وصحبه، فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدا.